Gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba.
Wai dama kai ne?
Ni ne yanzu.
Sannan ya gida.
Lafiya lau, ya na ku gida?
Normal. Daga ina haka?
Daga tafiya mai nisa.
Zuwa ina?
Zuwa gidanku.
Kawai dai malam an nuna wa gidanmu ne kawai.
Oh, kin turo amin jagora ne?
A'a, na dai san nuna wa ka dan baka sani ba.
Na san cewa tun da na haɗu da ke kika fara suna, kawai dai ba ki so ki nuna min ne saboda jan aji na ku irin na mata.
Soyayya kuma Zainab? Ha, no. Kawai dai haka kake gani.
Haka ne zance.
Ba gaskiya ba ne. Ka faɗi abin da ya kawo ka, ina da aikin da zan yi a gida.
Ina son ki.
Wannan kalmar koyaushe faɗanta kake da mawa.
Ina son kasancewa tare da ke a ƙarshen rayuwata.
Na gaya ma ni bana soyayya, bana buƙata.
Abin da nake so kawai yanzu ki bani numban ki, saboda ina so in ji muryar ki a koda yaushe, kuma ina kiran ki wani fiye wani lokaci.
Number waya na? Sa 091 37 70 0676. Kuma daga sati sai sati.
Babu damuwa, ko daga shekara zuwa shekara ne, inda zan ji sautin muryar ki ban da damuwa.
Kai baka da zuciya ne?
Na ga zuciyar. Kin canye ta tun ranar da na fara haɗuwa da ke.
Ga shi na ga alama. To na ji, yanzu ka tafi, idan ka tafi sai ka kira na saka waya na caji.
Yaushe zan kira ki?
Da yamma mana.
Da yamma. Shikenan, babu damuwa.
To shikenan. Ka gaida gida.
Ba damuwa, na gode.
Bye.
Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba. Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba.
Ka Jamilu. Ngora. In ka gama da ka rage. Eh, ina ɗan Lami yake?
Allah ya yi ta yanzu, wallahi ya zo ne ya yi ta.
To ina wani na ce sun zo a ba su kura?
A sun zo an ba su sun gudu. Sun fita.
Ok, an ba su?
Eh, an ba su.
Tun da su nan?
Eh, tun da nan an ba su.
Tun da safiyar nan suka anshi kura na, har yanzu ba su mayar da kura na ba.
Wallahi yanzu ba su mayar ba.
Je ka ci gaba da aiki.
Ta zuwa. Yanzu ni da rashin mutunci. Na rantse da Allah. Wallahi a kwashe ƙarya ƙarya kake yi. Baka isa ba. Ni na wuce wanda ake yaudara a gare ni. Yau rashin kuya ta haka ta a kwashe yanzu ni ta kawo gare ni. Kutuma buro wannan kai. Na rantse da Allah ba mutum ba ko ibilisi ya yi kaɗan ya yaudare ni. A halin da ake ciki a yanzu nan. Ko zo nema na ka ce ba nan. Ka ji ko? Sai na dawo ka ci gaba da aiki.
Kai! Allah ya taimake ni. Kai yanzu baran da Allah ya sa na tsira ba, ya tiƙa min wannan ice. Ai sai asibiti. Wai, ashe ko wallahi watan komawa ta kama. Kai a kwashe, ka ga yadda ci amana, kai ina son ga business na hala ina zuwa. Ina wasa da rayuwata. Wai. Wai. Kai azzalumi haki wallahi tallahi. Wallahi tallahi. Ta za ka jano wannan business Alhaji? Muna wasa da rayuwar mu. Kai yanzu inda ta tauka yi wannan ƙarya Alhaji. Kana ganin ba sai asibiti ba.
Kai. Da yare Allah, da yare Allah. Ina bar dala da ki kura.
Da Allah baka ta kura ni ina ta rayuwa ta ishe ka. Ni kura na baro ta can ba ma sai inda take ban yi.
Can ka bar kayan mutane.
Awo can na baro ta. Tuna ta rayuwa ta kana magana kura.
Ashe kuwa ko matsala. Dan wallahi dalla da bi ƙyale ku.
A ni babu rana da Allah ni ko kwana ban yi garin yau, yau zan koma Lagos. Gaskiya ba yawa ni Lagos.
Mu sai ka ja, mu sai mu sai mu.
Mutum yanzu mi ƙarya za ka sake min ko?
Mu sai ka jiya.
Ƙarya za ka sake min. Ni na sake na haɗa mani ba kwana garin gaba.
Mu sai ka ga mutum. Mu sai ka ja, mu sai ka ja. Ba ni za kuma ba.
Awo. Ai zalunci na ka
Matsala, matsala gare ka.
ka jani babba wahala.
Oh, matsala gare ka.
Kana wasa da rayuwa ta Alaji. Jiron Allah wurin gudu har takalmi na kaci.
Yanzu dai aka zana ka ja.
Wannan ne business na hanga.
Ni wallahi abin da ma ka damuwa ta yanzu duk bai kai kuran ta baro kuran na malayi ta mutane.
A ni ruwana wallahi ni na tarawa ta babu ruwana da magana kura. Babu ruwana da magana kura kuma ni zuwa yanzu ma wucewa zan yi.
A'a. Kai dai koma.
Na ga ban yawa ga wahala wallahi.
Kai dai koma dai ka cika doka mutane.
Wanda babu abin da zan koma doka ni duka gana ba wurin ga wucewa zan yi. Lagos. Bari ma ya kira.
Ina yau. Kai ma da yake ne.
Na ma ki. Tambaya ma haka yana da waki.
Wadan Allah ka biya ka ne sai.
Babu ruwanka da abin da nake Lagos.
Hello.
Hello Samuel.
Biggie, how far now?
How are you? How things? How was the business? Everything is normal now.
I dey, I dey, I dey. I dey fine. E dey move o. Yes. Thank God o.
Hey.
Yes. Which day you go come?
Inshallah, today I'm coming. I'm coming to Lagos. Inshallah, today. Today.
Today? Okay na, no wahala. No wahala, business dey o. I dey wait for you. No worry, no worry. Money dey, money dey. Just come, money dey. Okay.
Ah, wallahi ni za a koma.
Bari ma ya haɗa kana mu.
Eh? Sai ka haɗe mi?
Haɗa kana mu ci. Ko ina ban zuwa da kai.
Bai.
Ko garan bala da ka taya kawa mutane.
To kura mutane ba.
Ka biya shi. Babu ruwa na ni.
Biya shi.
Nan gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba.
Wannan rayuwar ba ka riƙe sana'a ba.
Nan gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Ina yaran nan?
Wala ba su zo ba.
Kai kaɗai kenan. Ya kamata. Duk maganan da na yi da jan kunne da na yi ya zama an yi kunnen uwan shi kenan.
Gaskiya ya haƙuri oga.
Kuma a haka mutum yake tunanin da yamma in ya tashi za a zo a bashi wani abu ya ce wai ko in an bashi wani abu ya raina ko?
Haka ne gaskiya oga, amma dai a yi haƙuri.
Banni da su. A'a kai kan, a'a bari kai kan. Bari zan yi maganin su.
A yi haƙuri. A yi haƙuri.
Tayun nan na ga baka abin nan ba.
Eh, dama jiran ne nake na gama da shi.
Okay. To ba damuwa.
A yi haƙuri.
Ba ka da matsala. Ni na zan yi maganin yaro.
Bai da oga, ce dama yana so in yi magana.
Zan abin nan ɗin yaro. To kana ji magana ta Allah ba yanzu kaga ka bari an jima dan yanzu na fito ba kuɗi. Yanzu na fito ban riƙe wani kuɗi a hannuna ba.
Oga kenan, oga ba magana kuɗi bace, ba magana kuɗi bace, wata alfarma ce nake nema a wurinka.
Eh. Ta mashin ɗina ba mai.
Oga,
Eh, ai maga a to ai wai misali na sani aka ce za ka karɓi mashin.
ba magana mashin bace oga.
To
Oga tsaya aje alfarma ce.
na jin.
Oga, dama wani abokina ne wallahi ne ma maganar cewa ya kamata a ce shi ma na kawo shi wannan wajen. Ya ce ba matsala, to shi ne nace ya bari idan na yi magana da oga duk abin da ake ciki zan sanar da
To amma ka san tun da ɗan usi muka ɗauke shi nan ya mana ɓarna muka nace daga ranar ba a ɗaukan wani a nan aiki sai na sani.
shi. Wannan bai da matsala oga, wannan lafiya lau ne gaskiya, ba tare muke da shi.
Tare kuke? Ka san shi? Ka yarda da shi?
Abokina ne, yadda na yarda da shi oga, yadda kai yarda da ni haka ni ma ni yarda da shi. Bai da matsala kuma in Allah ya
To shi kenan.
yarda.
Amma mayukan nan ai na ce a riƙa sawa.
Eh, suna ciki yanzu.
Dan ka san buƙatar mu in an ce mutum ya zo aka masa aiki gobe ya dawo.
Eh, gaskiya ne, kuma yanzu da na gama aikin su yanzu zan sa in Allah ya yarda.
To ba damuwa.
Ba matsala oga, godiya ne.
Abin da za a yi, ka zo da shi.
Eh, ya na gode.
Amma ka ja mai kunne kafin ku zo.
Zan ja mai. Ba matsala in Allah ya yarda.
Yawwa sai ka zo da shi sai mu ga yadda za a yi.
Na gode.
Eh, ba matsala.
Godiya nake.
Eh, ba matsala. In ka gama kai ma sai ka
Godiya nake. Ya yi daidai, na gode.
godiya ni.
Ganin gaba matsala ne ga dukkan mai yasa tunani. Dukan mai wangali ba zai gode wa Ubangiji ba.
Shida. Shi ga da gaskiya da kai yi.
Ba ga lambo gashin na ɗauko jakata zan wuce. Me ya dawo nan?
To ai ba ga inda ba.
Ita to ka ce mata na zo na koma kuma.
To yau magana kura mutane ba.
Kuran mutane ka biya shi ai kai ka sani ɗaukar. Wata da ni wurin nan.
Ga da ake kai kuɗin mota.
Ni lokacin yana da kuɗin mota, ni da na zauna Lagos aka tambaya ta yana da kuɗin mota.
Allah ya kiyaye ruwa su isa. Ko wallahi ka min kana suka ci mana zama bulomiya. Wallahi. Ruwa su isa.
To ni dai ba da ni ciki ba, ita ya Allah ya ba da sa'a. Ni dai ba yawan ga wahala.
Wallahi amma ka sai an ɗauke kai da Lagos ɗin nan.
Wangali ba zai gode wa Ubangiji ba.
Na a shi dama nan kike?
A dama
Na tun da zina ta neman kuma a shi a nan kike?
ai da ma ka san da kuma ai ka san da an tuna ma gaskiya ba zan wuce nan gaba ba ne je na sha kunu in tashi je ni wanka ba. Yanzu yanzu na dawo daga aiki to nake tafe da kai.
A ni maganin ne wancan da kai yau.
Wancan ma na kai wancan wanka. To wai magana aiki na kai kuma in dai aiki ne baka da matsala ka samu aiki. Kar ka samu damuwa. Gobe oga ya ce ka shirya. Da haka gobe tun da safe sai ka shirya. Ka zo mu wuce kawai mu je wajen aiki. Baka da matsala, aiki ka samu aiki.
Yanzu kana nufin na samu aiki kenan?
Ka samu aiki gobe da haka ai kai ka san abokina yake alhamdulillah to da hankali gobe ka shirya sai mu tafi. To alhamdulillah aiki ka samu. Alhamdulillah abokina yake zo mu tsaya ne.
Aiki na.
Alhamdulillah kakka da mu ka gane kakka da mu gobe ɗaya ka shirya ma alhamdulillah. Ai kai ka san batun gobe ka gane kuma sai ga ba ka da matsala. In dai aiki na ai kai na dole ne neman ma dole ne.
To ya ake ciki ma a gare. Na karanta da karanta dan wahala.
Wai ce wanga har yanzu ya kai lokaci.
Ya aka yi.
Kamar yana
Ko sallama ba ka
ina ruwanka kai lamarin ka ina.
nan na ce ma ba kai ma mutane sallama ba.
To ta ne ma sallama ni wanga dai ni gani wurin gani Allah.
Shi da Allah Alhaji ka yi haƙuri. Normal ne ya ne.
Allah na ta gidan tare.
Wace yarinya kuma?
Na yayi wacce muna gani da kai shekaran jiya ka zo ka riƙe na je na same ka.
Ka san 'yan matan da yawa wurin bayani
Wannan wanda ta sa doguwar rigar nan ta sa a bayan nan.
Ina zai ta wata wanka abu da wuri ka
Ba ni kake magana ko miya gidan zuwa ba ni ya sani ba ce
Ya ji ha. Ya aka Isra'i, ya aka yi maka gano gidan.
To ni ai lokacin da muka gama hira nan da kai na bi bayan ta.
Ka ta ba zan gane gida. Ka gane? Na yanzu komai ya zauna sai ki hannun mata.
Ha?
Hannun mata na samu.
Lalle lafiya lau, amma ka gane ko? Yanzu ka maganar da muka yi da kai ta wannan aikin da muka yi. Kawo gobe za mu je mu.
Ai, wallahi ba magana da kai.
Ka gane? Ya bana
Ni za ka yi magana na yi.
Bayan mun tattauna magana da kai ka ce ka yi shawara
Ni yanzu na riga na yi kuɗi. Ka gane? Na riga na yi kuɗi. Mun magana wani aiki. Ka gane?
Yanzu dai ni abin da nake so mu fahimta ba za ka je aikin ba.
Ha, ni kan mun zuwa aiki.
Ka yi kuɗi.
Ka ga gidan soyayya nawa ne?
Ka yi gidan su yaro.
Ka ga gidan su?
Tawo? Ka ji shi ko?
Wai kai ina ruwanka wai? Ni ban so shiga sharfa ta wallahi. Ha?
Ai da ma kai ma haka
Ka ku zauna ku ci gaba yi na malam za mu magana ne.
Yanzu dai ba za ka je aiki.
Za mu wannan aikin na wanke mota ka gane? Ya yana, ya yana. An ta nuci na kuɗi na yana.
A da.
A'a, ku dai ci gaba kawai.
Salamu alaikum jama'a, da fatan kun yi lafiya. Mun taho muku ne da tallan magani na sanyi, shi ne wannan, ko sanyin ƙashi, ko sanyi na mata, ko sanyi wanda ake ɗauka a wajen fitsari. To, muna da maganin da za mu baka insha Allahu in dai ka yi amfani da wannan maganin za ka samu sauƙi cikin yardar Allah. To bayan wannan maganin shi, mun kuma ƙara taho muku da wani magani saboda ƙanƙancewar gaba, wanda gabansa ya ƙanƙance ko kuma wanda zai ji gefe-gefen cinyarsa yana ƙaiƙayi yana ta sosawa, ko kuma wanda gabaki ɗaya gaban nasa ma baya amfani. To insha Allahu idan ya zo nan wajenmu, ko ina yake da ya zo wajen nan namu za mu ba shi magani, kuma in Allah ya so ya yarda shi kenan wannan matsalar ta ƙare ta ciwon nan. Bayan wannan kuma mun taho muku da magani gashi na ciwon zuciya. Insha Allahu duk wanda yake da ciwon zuciya ko da ya yi shekara nawa a cikinsa, idan ya zo nan muka ba shi wannan maganin in Allah ya so ya yarda zai yi nasara kuma zai ji daɗin abin kuma har ya raka mu da addu'a. Sannan bayan wannan maganin ga wani shi ma maganin mun zo muku da shi na ɗan Kano ma kenan. Ɗan Kano ma ko da ya yi tsiro kamar ɗan yatsa. Ɗan Kano ma ko shekararsa nawa ne a jikinka, ko da ya bai bari ka ci abinci ya kai ka kwance. In Allah ya yarda in dai ka zo nan kamfanin nan namu, in Allah ya yarda za mu baka magani kuma za ka samu lafiya cikin yardar Ubangiji. Bayan wannan shi ma maganin muna tafe da kuma magani na ƙwalsa. Ƙwalsa kowace iri ce ko shekarar ta nawa a jikinka, da alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in ka zo wajen nan in muka baka maganin nan in Allah ya yarda sai ka yi godiya kuma ka bi mu da addu'a. Ba ma haufi akan maganinmu. To sai kuma magani na ciwon mara wanda ya shafi 'ya'ya mata, ba ma iya matan ba, har maza. In Allah ya so in dai ciwon mara ne, in dai ka zo nan za mu baka maganinsa. Ko da a ce mutum ba zai iya kwana ba saboda ciwon mara, ko yawan zubewar ciki ga mace akan sanyi da ciwon mara, ko kuma mace idan tana da wannan ciwon na mara ko wajen saduwa da namiji ba daɗi take ji ba, za ka ga ba ta buƙatar makwancin wani lokacin. To insha Allahu in dai ka zo nan za mu baka magani ka je ka yi amfani da shi da alfarman ma'aiki, ko da matar taka ba ta samun haihuwa akan saboda ciwon mara, to alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka zo nan za mu baka magani kuma in kai amfani da shi in Allah ya so ya yarda zai amfane ka, za ka ji daɗinsa. Sai kuma matsala ta masu aljanu da shauransu, matsala na iska ko da baya bari mace ta kwanta zaman aure, ko kuma wadda sai an yi auren iskokin kuma su hana mata zaman aure. To insha Allahu in dai ta zo wannan cibiyar tamu, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam idan kuka zo za ku samu maganin nan, daraja annabi da alkur'ani. Sannan bayan wannan kuma in ma ba a nan kake ba, komi nisan da kake, mu dai bakin dandalinmu shine nan cikin tashar Jega layin Kano, cikin tashar Jega layin Kano, muna nan bayan masu nama. Da ka shigo tashar Jega ƙofar nan ta wajen masallacin Malam Abbas, to da alfarman ma'aiki da ka shigo tasha daidai inda masu nama kana hangen cibiyar mu nan bayan su layin Kano. In nesa kake ga lambar waya nan mun sama ka ɗauka In ka ɗauki lambar wayar mu ka kirawo mu, in Allah ya so ya yarda, magani idan kana buƙatar sa ba nan Najeriya ba, ga baki ɗaya cikin Afirka, duk inda ka bi, duk inda kake cikin Afirka, za mu kai ma maganin nan cikin iyawar Ubangiji. Assalamu alaikum jama'a. Allah ya sa mu dace.